Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku barka da yau, muna muku fatan alkhairi, kuma muna muku barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A kamar yadda aka sani, insha Allah, kamar kullum, yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko kuma ya ba mu iko domin fito muku da sirrin yadda ake karya sihiri ko tsafi ko wata jifa da ke cikin jikin mutum, insha Allahu yadda zai ya karya ta alfarmar sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya so ya yarda, Allah zai ba da lafiya insha Allahu. A albarka annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk wani sihiri ko wani sammu ko wata jifa ko ainihin wani baki ya dame shi, to insha Allahu ta'ala ya yi ƙoƙari ya samu wannan sirri ya aikata shi. Insha Allahu duk yanda abu ya tsanani, Allah zai ba shi sauƙi. In abu bai tsanani ba kuma, Allah zai warkar da shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A da fari yadda ake, kamar da ga ganyen tumfaniya gashi nan mun fidda guda ɗaya, za a ga wancan da yawa, wannan an fidda ƙwara ɗaya, misali ne kamar yadda yake. To sai a cire shi insha Allahu, sai a ainihin wanke shi sosai. A wanke shi sosai. In aka wanke shi yadda rubutu zai zauna, to insha Allahu duk guda ɗaya sai a rubuta mashi Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. A gaba sai a juya a baya, sai a rubuta mashi a ainihin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard, har zuwa ƙarshe a rubuta ƙafa ɗaya. Insha Allahu ganyen za a samu kamar ƙafa 11. In Allah da aka samu kamar ƙafa 11, to insha Allah kamar guda 11 sai a rubuta mai kowanne haka, sai a shanya shi ya bushe, a daka a tankaɗe. Insha Allahu a rinƙa ainihin zuba ruwa, in ruwa masu tsarki, sai a zuba wannan ainihin ganyen da aka tankaɗe aka daka, sai a zuba shi, sai a rinƙa ainihin shafa ma mutum a jiki. Insha Allahu Allah zai ba shi lafiya. Sai kuma a rinƙa rubuta ainihin tun daga alam tara kaifa zuwa suratin nasi ƙafa ɗaya, a wanke, a samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, a ba mutum ya rinƙa sha duk rana. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. In dai ka yi haka, to albarkan manzon Allah, Allah zai warware dukkan sihirin da yake cikin jikinka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, saboda ainihin shi sirri ba a raina shi, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan insha Allahu ta'ala. Sai kuma idan Allah ya kai mu, insha Allahu mun haɗu a goron Juma'a, muna ganin kamar ƙila da yiwuwan mu taɓa bayani akan mafarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.